Akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, asal da ƙara a jihar Georgia ta Amurka suna tuhumar tsohon shugaba Donald Trump da ƙoƙarin sauya sakamakon zaɓen 2020. A Najeriya, wato wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Afghanistan ya ce rashin kuɗin tallafi ka iya durƙusar da fannin lafiya a ƙasar. A Najeriya kuwa, ƙungiyar dillalin mai ta Ipman ta musanta raɗe-raɗin za a samu ƙarin farashin man fetur a ƙasar.
Ƙari waye zai ƙara? Kaga muna yin koyi da ita hukumar NNPC, kamar misali retail da take ƙarƙashin NNPC, su kake gani suke fara ƙarawa a bisa yanayin yadda muka gani ba maganar wannan ƙarin daga wajen su, balle kuma mu mu ƙara.
To yayin da 'yan Najeriya ke kokawa kan tsadar rayuwa, wani batu da ake fama da shi kuma shine ƙarin kuɗin hayar gidaje a manyan birane.
Self contain ana ce masa naira miliyan 2, miliyan 3, 800,000, 900,000. Ni kuma ba zan iya ba, sai na haƙura na koma ƙauye Gwagwa. Zamme a shekara zan biya naira 400,000.
Za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar 'yan jarida ta ƙara jaddada kira ga hukumomin soji kan barazanar da 'yan jaridar ke fuskanta a ƙasar. Amma za mu fara da labaran duniya. Masu shigar da ƙara a jihar Georgia da ke Amurka sun tuhumi tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da laifuka 13 da yunkurin sauya sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na 2020. Takardun tuhumar dai sun ce da gangan Mr. Trump ɗin ya yi ta ƙoƙarin dole ya ayyana kan shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen jihar Georgia da wasu wuraren.
These are very serious charges, and it's going to be a very big case, not against just Donald Trump, but against
Wakilin BBC ya ce tuhuma ce mai girman gaske ba wai ga Trump kaɗai ba, har da manyan mukarrabansa, lamarin da ba a saba gani ba. Cikin mutanen da ake zargi dai har da tsohon shugaban ma'aikatar fadarsa, wato Mark Meadows, da kuma lauyansa Rudy Giuliani. Sabon wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Afghanistan ya yi gargaɗin cewa rashin kuɗaɗen tallafi ka iya durƙusar da fannin lafiya a ƙasar da kuma jefa mutane cikin matsananciyar yunwa. Daniel Enders ya yi kalaman ne da BBC a daidai lokacin da aka cika shekaru 2 da Taliban ta karɓe iko da ƙasar. Enders ɗin ya ce 'yan Afghanistan na kira ga ƙasashen duniya kada su manta da su.
Afghanistan used to be the top priority for donors. Now the United Nations.
Wakilar BBC ta ce Afghanistan ta kasance sahun gaba a ƙasashen da ake baiwa tallafi. To amma yanzu kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kaso kaɗan daga abin da ake buƙata ne ke isa ƙasar. Ya ƙara da cewa dai damuwa kan yadda gwamnatin Taliban ta haramta 'yan mata zuwa makaranta da hana mata aiki da ƙungiyoyin agaji, wannan ma babban damuwa ne. Jami'ai a Ukraine sun ce Rasha ta kaddamar da hare-hare ta sama a wato a yammacin yankin Lviv da kuma arewa maso gabashin yankin Volyn da ke iyakar ƙasar da Poland. Magajin birnin Lviv din ya ce an kakkaɓo makamai masu linzami, to amma kuma wasu daga ciki sun fada gidajen farar hula. Kafar yada labaran Ukraine kuwa ta ce harin shine mafi muni da aka taɓa kaiwa tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Gwamnan yankin Volyn Yuri ya ce a wato makamai masu linzamin sun fada kan wata masana'anta tare kuma da jikkata mutum biyu. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun umarci wakilin ƙasar a Ivory Coast ya koma gida kan kalaman shugaban ƙasar na jinjina ɗaukar matakin soji a kansu. A makon jiya ne dai shugaba Alassane Ouattara da ya koma gida bayan taron kolin ƙungiyar ECOWAS ya bayyana fatan ganin hambararren shugaban Nijar ɗin Muhammad Bazoum ya koma kan mulki. Ya kuma ƙara da cewa ya kamata a yi gaggauta ɗaukar matakin soji domin mai da ƙasar turbar dimokuraɗiyya. ECOWAS dai ta kaɗu kan sanarwar sojin Nijar ɗin na cewa za su gurfanar da shugaba Bazoum gaban kuliya kan tuhumar cin amanar ƙasa. A fannin wasanni kuwa, a yau ne za a shiga zagayen kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya ta mata, inda ƙasar Sifaniya za ta kara da Sweden a Auckland domin neman gurbin kaiwa zagayen ƙarshe a ranar Lahadi mai zuwa.
'Yan wasan Sweden dai su ne tawaga mafi ƙarfi da suka rage a gasar. Wannan ne kuma karo na biyar da suke kaiwa wannan matakin, yayin da Sifaniya kuma ya kasance mata karon farko. Har yau kuma shine karon farko da ƙasashen biyu za su fuskanci juna. A gobe Laraba kuma wato Australia za ta kara da Ingila. Daga nan kuma za a samu waɗanda za su kai bantansu na ɗaga kofin da mataki na biyu da kuma na uku. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Amurka. Masu gabatar da kara a jihar Georgia sun tuhumi tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da yunkurin juya sakamakon zaɓen 2020 da ya sha kaye a jihar. Tsohon shugaban ƙasar da yana fuskantar tuhume-tuhume 13 da suka hada da yin zagon ƙasa da ƙarya a matsayinsa na jami'in gwamnati, sai dai kuma ya musanta zarge-zargen da ake masa. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Wannan shine karo na huɗu da tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai fuskanci tuhumar aikata laifi a bana. A watan Fabrairun da ya gabata ne babbar lauyan gundumar Fulton a jihar Georgia, Fani Willis, ta kaddamar da bincike akan zargin yin kutse da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar da wasu mukarrabansa a zaɓen shekarar 2020. Masu gabatar da kara sun bayyana Mr. Trump ɗin da mukarrabansa a matsayin wani gungu da ke aikata miyagun laifuka. Suna tuhumarsa da mukarrabansa da amfani da bayanan ƙarya tare da yin shigan burtu da ya shafi wani jami'in gwamnati da ƙoƙarin shawo kan shaidu da yin kutse a cikin kwamfutoci. Mukarraban Mr. Trump da ake tuhumarsu tare sun hada da tsohon lauyansa Rudy Giuliani da tsohon shugaban ma'aikatan fadar White House Mark Meadows da kuma tsohon lauyan fadar White House John Eastman. Babbar lauyar gundumar ta Fulton, Fani Willis, ta ce an gabatar da sammacin kama mutanen da ake tuhuma. Ta kuma ɗibar musu wa'adin kwanaki 10 domin su miƙa wuya.
Subsequent to the indictment, as is the normal process in Georgia law, the grand jury issued arrest warrants for those who are charged.
Ta ce bayan tuhumar da aka fitar kuma kamar yadda dokokin Georgia suka tanada, masu taya alkali yanke hukunci sun gabatar da sammacin kama waɗanda ake zargi.
I am giving the defendants the opportunity to voluntarily surrender no later than noon on Friday, the 25th day of August, 2023.
Game da haka ne na ba waɗanda ake tuhuma damar gurfana a gaban hukuma a ranar 25 ga watan da muke ciki. Sai dai tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sha musanta zargin da ake masa. Mr. Trump, wanda a halin yanzu shine ke gaba a zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa na jam'iyyar Republicans, ya bayyana binciken a matsayin bita da kullun siyasa. Ya kuma ce wannan ba komai ba ne illa wani yunkuri ne na kawo cikas ga zaɓen shekarar 2024.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Barin kuma shirin namu ya nufi Najeriya, inda ƙungiyar manyan dillalan man fetur ta ƙasar wato Ipman ta ce kawo yanzu babu batun ƙarin kuɗin man fetur har sai kamfanin mai na ƙasar wato NNPCL ya ɗauki matakin ƙarin. Tun dai bayan janye tallafin mai 'yan Najeriya ke shan tsadar man fetur. Gwamnati kuma ta ce yanzu kasuwar man ta koma hannun 'yan kasuwa, kuma kasuwa ce za ta daidaita farashin man fetur ɗin da ke dogaro ga dalar Amurka. Tashin farashin dalar Amurka dai ya sake sanya 'yan ƙasar cikin fargabar yiwuwar sabon farashin man fetur, musamman yanzu da kowace dalar Amurka ɗaya kan kai naira 110 zuwa 140 ko ma sama da haka. Awwal Ahmad Janyau ya tattauna da Alhaji Bashir Dan Malam, shugaban ƙungiyar Ipman reshen arewacin Najeriya.
Idan aka ce ƙari, mutane ya kamata su gane ba magana ƙari waye zai ƙara shi ne abin tambaya. Ai an riga an zarewa wannan shi fetur hula kamar yadda aka shirewa kananzir da gas hularsu. Kasuwa za ta iya juya ko yadda take so. Magana dai ta magana a yanzu haka, kamar dai kaga muna yin koyi da ita hukumar NNPC, kamar misali RITEL da take ƙarƙashin NNPC, su kake ganin suke fara ƙarawa, sannan kuma mu masu gidajen mai mu ƙara. To amma a yanzu haka, a bisa yanayin yadda muka gani da tattauna da muke yi da su, ba maganar wannan ƙarin daga wajen su, balle kuma mu mu ƙara a yanzu haka. Saboda haka magana ta ƙari a ɓangaren mu, mu dama muna lura da me suke yi ne, saboda mu masu gidajen mai ba mu muke shigo da wannan kayan ba. Akwai yan private depot, masu private depot da DAPPMA da NNPC, kuma NNPC tana shigo da kaso 30 daga ciki.
To wannan batun ƙarin ba daga wajen ku ba ne kake nufi, dan ma zai fito daga NNPC ne.
Eh, ai yana fitowa daga yan duk ƙarin da ake a Najeriya, kowa ya sani shi ma kita baya ƙara kuɗi kai tsaye, hasali ma ragewa yake yi idan komai yana lafiya. So saboda haka idan yau hukumar RITEL ta ƙara, insha Allah ina mai tabbatar ma mu ma za mu ƙara. To amma a yanzu haka yadda muka samu tabbaci mun yi magana da mutanen, saboda mu mun san yadda ƙasa mu muke tare da al'umma, mu muke tare da talakawa, saboda a wajen mu suke shan man nan, kuma mun ga yadda suke fama da abubuwan da yake gudana a yanzu. Man ma ba sa iya siye, balle kuma a ce a ƙara.
To kana batun ba magana ƙari, amma kuma su suna cewa kasuwa ce za da daidaita farashi, kuma ana batun cewa dala tana kusan jingino 1,000.
A wannan ma muna da ta cewa shi mun yi kira da gwamnati cewa lalle lalle tunda tana ganin ita ma tana da ma mutane nata, kamar gwamnati ce wadda ta san harkar economy, lalle dalar nan ta tashi a game da wannan harkar saboda abubuwan da suke gudana. Da mun yi tunanin ma cewa wannan gwamnati in ta zo dalar nan za ta wadatu tunda an riga an cire subsidy ɗin nan. Idan abin ya ci gaba da haka, tunda mutane suna da sauran kaya ne, nan gaba kuma idan ya kare har na NNPC din ma, kaga in dai ba gwamnati ta yi wani abu ba, so za a iya samun manyan ba.
Da ya kai kamar majalisar dattawa ko majalisar tarayya a Najeriya.
Amma a yanzu haka ba wani magana, sai dai ita gwamnati ta tashi tsaye akan wannan abin, lalle lalle ta wani abu akan dalar nan.
Nasu namu na ECOWAS, wato tabbatar da cewa an ba da shawarwari ko kuma an ɗauki matakai wanda zai kawo sulhu da zaman lafiya da lumana a tsakanin wayanda suke memba.
Don haka yadda kake nufi, tunda dala ta motsa dole ma kila za a iya samun farashi saɓanin tattauna da kuka yi da NNPC ko kamfanin NNPC cewa ba batun ƙari a yanzu.
Ita wannan majalisa ta ECOWAS dai ta je kana yi ka ce ba wai wani tasiri gare ta ba ga mataki ko hana ɗaukar mataki.
Eh, to ai kaga tunda al'umma suke shugabanta ita gwamnati, kuma in na ce ba da gwamnati muka tattauna kai tsaye ba za a ce ba haka ba, kuma sun san a halin da mutane suke ciki.
Eh, wannan kamar haka ne, ba wai wani za muna da daman cewa a ɗauki mataki wanda za a iya a ce an yi amfani da shi ba. Ba wai za a ce je kana yi ka ba, amma ba ba ne kamar wanda dai zai iya cizo amma bai da haƙori.
Yanzu haka ma na san suna nan suna tattauna don su ga hanyar da za su biyo su shawo matsalar wannan abin da yake faruwa.
Sanata Ali Ndume ɗan majalisar dattawa a Najeriya kenan.
Alhaji Bashir Dan Malam kenan, shugaban ƙungiyar Ipman reshen arewacin Najeriya.
To har yanzu dai muna kan batun na Nijar.
To daga batun fargabar tsadar man fetur a Najeriya sai kuma fargabar ambaliyar ruwa duk dai a ƙasar.
Inda a jiya Asabar ne tawagar malaman addini daga Najeriya ta je Nijar ɗin domin ganawa da sojojin da suka yi juyin mulki a watan da ya gabata.
Inda hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya wato NEMA ta gargaɗin cewa jihohi 19 da garuruwa 56 a sassa daban-daban na ƙasar za su yi fama da mamakon ruwan sama wanda zai iya haddasa ambaliya a cikin wannan wata na Agusta da muke ciki.
Sabon Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine ne ya karɓi tawagar malaman a Yamai, babban birnin ƙasar. Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa a Najeriya, shine jagoranci tawagar malaman, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Don haka an buƙaci jama'a, musamman ma dai waɗanda ke zaune a wuraren da abin zai shafa, da su zauna cikin shiri.
Babban nasarar da muka yi a wannan tafiya shine na farko karɓan da su gwamnatin suka yi mana wurin tura Prime Minister har zuwa airport da sauran wasu ministoci su karɓe mu.
Wato Bashir Idris Garga shine babban jami'in kai ɗauki na hukumar NEMA, ya kuma yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Kuma bayan sun karɓe mu airport, sun shigo da mu har zuwa fadan shugaban ƙasa cikin gari, kuma mun zauna da shugaban ƙasa aƙalla awa 3.
Wannan ya biyo ƙididdigar da ma'aikatar hukumar yanayi ta bayar. In ka lura tun daga goma sha huɗu zuwa 18 kamar yadda hasashen ya nuna na watan Agusta na wannan shekara za a yi ruwan sama ba ƙaƙƙautawa.
Mun tattauna akan abubuwa da dama, kuma mun isar da saƙonni da ya kamata na jan hankali da nasiha da nuna muhimmancin haɗin kai da ke tsakanin wannan ƙasa tamu ta Najeriya da jamhuriyar Nijar, domin tarihi ne mai nisa.
Don haka ya zama wajibi ga hukumar mu sanar da jihohi kamar su Delta, Ondo, Lagos, Anambra, Ogun, Nasarawa, Cross River, Bauchi, Jigawa, Osun, Zamfara, Sokoto, Adamawa, Taraba, Benue, Imo da kuma Abia.
Sannan kuma mun bayyana mishi zuwan mu da izinin shugabanmu na Najeriya muka zo. To ko ba komai, babban nasarar da aka samu shine su kansu shugabannin sojojin Nijar sun yi murna domin sun aminta, sun
Da ɗau matakai na musamman.
Wato waɗannan jihohi su ne wannan makeken ruwan sama zai fi ƙarfi a cikinsu kenan.
yadda, ma'ana mu zama mun sadar da wani ƙofar da za a samu tattaunawa tsakanin
Kwarai kuwa.
An ce akwai garuruwa kuma da hakan ma zai fi ƙamari a cikinsu.
gwamnatin Nijar ta yanzu da kuma jagorori na ECOWAS.
Eh, garuruwa suna cikin waɗannan jihohi da muka lissafa.
Sun aminta, sun yadda duk inda aka kira su za su zo a tattauna tare da su don a tattauna a samar da me ya kamata wanda a baya babu.
In kuma ka ga a bayani da muka bayar na wannan hasashen mun lissafta waɗannan garuruwa da abin zai shafa su 56.
Sannan shi kansa sabon shugaban jamhuriyar Nijar na
To ya girman wannan ruwa da kuke hasashe za a yi?
Ai kaga an soma.
sojoji ya nuna mana damuwarsa na rashin abin da ya faru zuwan Janar Abdulsalami Abubakar da kuma sarkin musulmi.
In ka lura kwanaki 3 da suka wuce ana ta ruwa ba kakkautawa. Kuma ka san lokacin da aka ci gaba da ruwa irin wannan ba kakkautawa, to yawancin matattaran ruwan da kuma dam dam suna cika sai su tumbatsa inda za su amayar da wannan ruwan daga bisani kuma ya je ya barna.
Dalilin da ya sa bai iya karɓan su ba a wannan lokaci abu ne da ya faru, musamman yanke wuta da aka yi da kuma wato tsaida kawo abinci zuwa ƙasar Nijar, wanda ya haifar da bore da
To waɗanne wurare ne ke cikin barazana a wannan hasashe na makeken ruwan sama da kuka hango?
Ai idan aka samu ambaliya to dole gonaki, gidaje da wasu ma'aikatu suna iya faɗawa cikin wannan ibtila'i.
kuma kusan tarzoma a cikin gari, wanda matasa sun fito. Idan aka ce sun shiga cikin gari a lokacin, ana iya musu wani abu na rashin dattako ko na rashin kyautatawa, wanda shi kuma ba zai so a yi haka ba, shi ya sa ya ƙi ba da dama su shigowa gari, ba ya yi da gangan ba ne.
Kuma kaga kafin nan ai hukumar mu ta yi sanarwa ta musamman inda muka je ma muka haɗu da gwamnonin jihohi talatin da shida ɗin nan, inda shugaban hukumar Mustapha Habib Ahmed ya sanar da su bisa
Kuma yana fata yana kuma neman mu isar da saƙon ba da haƙuri kan wannan.
Kuna magana cewa an samu babbar ƙofa.
hasashen nan da ke tafe cewa a ɗau matakai na musamman ganin an taimaka wa jama'a, an wayar musu da kai, kuma an sanya matakai musamman yadda ruwan in ya zo ba zai yi barna fiye da yadda ake tsammani ba.
Ban san kamar zuwa yanzu akwai magana cewa ga ranar da ake suke son a tura ƙungiya ko kuma jami'an diplomasiya na
To me ya kamata jama'a su yi game da wannan al'amari?
Su a shirye suke idan har shugabannin ECOWAS sun kira su don zuwa su tattauna, sun yarda za su je.
Shine mutane su zauna cikin shiri kuma a ɗauki matakai kamar yashe magudanan ruwa, tabbatarwa an inganta yadda yanayin wuri yake, saboda ko da abin zai zo ya zamana bai yi
Saboda haka sun ba mu saƙo mu isar zuwa ga shugaban ƙasa cewa a shirye suke kowane irin tattaunawa don a yi da su, za su amsa haka.
Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban
ɓarna fiye da kima ba.
A matsayinku na masu kai agajin gaggawa, akwai shirin da kuka tanada a yanzu haka?
ƙungiyar Izala ta ƙasa a Najeriya, a tattaunawarsu da Abdu Halilu. Yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Nijar ɗin, haka lokacin yake a Najeriya.
A ƙwarai kuwa, da mu da jihohi da waɗanda ke taya mu waɗannan ayyuka muna zaman shiri na ko ta kwana inda abin ya zo ya wuce yadda muke zato za mu kai ɗauki ba tare da ɓata lokaci ba.
6 saura kwata ke na agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC.
Bashir Idris Garba kenan, babban jami'in kai ɗauki na hukumar NEMA a Najeriya.
To a cikin shirin kun ji cewar ƙungiyar Taliban ta ce a shirye take a dawo da ɗalibai mata cikin jami'o'in Afghanistan domin su ci gaba da karatu idan har shugaban ƙungiyar ya amince da hakan.
To manoma a Najeriya sun koka kan tsadar kayan abinci da rashin tallafin taki daga gwamnati a daidai lokacin da damunar bana ta kankama.
Illar kam ko yanzu ma an ganta, an ga yanayin halin da ake ciki na abinci. A yanzu ana magana masara dubu hamsin da biyar, dubu sittin, abin da ba taɓa gani ba.
To madalla, yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
Sabon masara da yake fita dubu goma, dubu sha ɗaya yana 40,000 da wani abu. So saboda haka ko yanzu an ga illar, kuma manoma suna dogaro da taki, inda za ka sa taki ka samu amfani, in ba ka sa ba kai ma ka san ba za ka samu ba.
To sai mu haɗu da ku a cikin shirinmu na hantsi, inda za ku iya kama mu akan mita 21 da 25 da
To jama'a masu shirin namu na
Tawa a Najeriya kenan.
kuma mita 31 domin jin ƙarin bayanin wannan.
To har yanzu dai.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti goma sha huɗu a Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi.
Yaro ina matashi ne, shekara kamar sha biyu, sha uku na fara karanta littattafan nan. Har da aka yi nisa aka gama makaranta za a shiga jami'a, na ce baba, ai ni wannan nake son in karanta.
Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
Kuma ba mu san a ina ake karanta wannan a duniya.
Kada ku manta za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com.
A can ƙasar Italy ɗin. A lokacin ba mu sani ba sai da muka bincika haka muka samu wata jami'a a garin Napoli wanda ba garinmu na asali ba ne.
To gaba a cikin shirin za mu je jihar Kano, inda ƙungiyar masu makarantu masu zaman kansu ta buƙaci a yi musu adalci bayan gwamnatin jihar ta soke lasisin su.
Na je na yi kamar za a ce almajirci amma na zamani. Na zamani haka ana ji. Na tafi wani gari, na nemi gurin zama tare da sauran ɗalibai, haka na yi karatu a wannan sashen a harsuna da al'adu da tarihin ƙasashen Afirka a jami'ar L'Orientale da ke garin Napoli.
Amma yanzu bari mu nufi makwabciyar Najeriya, wato jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar 'yan jarida ta ƙara jaddada yin kira ga hukumomin soji kan barazanar da 'yan jaridar ƙasar ke fuskanta.
Kafin mu ji yadda Hausar taka ta yi ƙwari sosai haka, kamar akasari duk baturen da ya ji Hausa za ka ji ana sa masa sunan Hausawa haka.
A tattaunawarsu da Cima'ila Isufu, kakakin ƙungiyar, wato kakakin uwar ƙungiyar Suleiman Bura, ya ce sun samu ƙorafe-ƙorafe da dama
Akai Farfesa Andrea, wani suna ne da kai na Hausawa?
To an fara sa min sunan Ɗanjuma a lokacin da na fara yin tafiya a Nijar shekara casa'in da
daga 'yan jarida tun daga ranar 26 ga watan jiya, lokacin da sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Ga yadda hirar tasu ta kasance.
Abokan aikinmu da yawa suna
shida. A lokacin
1996.
samun matsaloli a bisa kan harkokin tahiyar aikin nasu.
Yawwa, saboda an haife ni a ranar Juma'a. To shine farkon laƙabi na Bahaushe da na samu.
Abin da ya ba mamaki, sai muga akwai wasu tsirarin mutane wanda su ba masu iko ba,
Amma kamar ta yaya Hausar ta nuna haka ta yi ƙwari a bakinka haka?
To gaskiya da na fara karanta Hausa a jami'a tare da Farfesa na Farfesa Baldi, Sergio Baldi da kuma mataimakinsa Adam Mahmud, sai na ji sha'awar Hausa da yawa.
su ma 'yan ƙasa ne kamar sauran al'umma na ƙasa, wanda har suke iƙirarin cewar mutane a huto a ciwa wasu 'yan jarida zarafi. Ko da ma na ƙasashen waje ne, mutum bai zauwa ƙasa haka ba da wata takarda ba.
Amma musamman karatun da ake a jami'a a littafi ne.
Kuma su ma 'yan jarida na ƙasa aikinsu suke yi yanda ya kamata.
Na so in ƙaru da wannan yare ya zama kuma yaren da zan iya yi a baki.
Kenan mu a kullum shine muka ce ko wannan hukumomi su ma na soji muka ce tana yiwa ba su sani ba abin da ake yi.
To a haka farkon abin da na yi, na fara neman Hausawa na ji a garinmu saboda ba zan iya tafiya ba, bani da ƙarfin da zan iya tafiya a ƙasar
In kuma sun sani, to muna ƙara shaida musu
A Napoli ɗin
Afirka
a ƙara kula da
ko kuwa a
Yawwa, ko wani gari da ke Palermo, garinmu na asali a can nake hutu.
haƙƙin 'yan jarida da 'yancin jarida a cikin ƙasa.
To a can Palermo kuma gari ne
Saboda yau duka abubuwan da ake yi sai jaridar ta wallafa ne duniya za ta san cikin abubuwan da ake ciki, cikin yanayin da Nijar take ciki.
inda masu gudun hijira zuwa ko na neman aiki zuwa ƙasashen Italy a can garinmu suke fara shiga.
Kuma su ma kamar yadda muke faɗi kullum muna ƙara kiran 'yan jarida su yi aikinsu yanda ya kamata, yanda doka ta ce.
Saboda akwai su da yawa. To sai na fara tambaya baƙaƙen fata haka ina za a san rediyon Hausa.
Suleiman, kamar kun samu ƙorafe-ƙorafe ne daga su 'yan jaridar ko a'a kawai kun lura ne da abin da ke faruwa?
Sai suka ce ga wani kwana wani kwana wani gurin wani wuri wani wuri a dandali.
Duka biyun akwai, tunda kuna gani musamman wanda suke cikin shahi na Facebook sun gani wanda wani wanda bashi da wani
To suka ce a nan in ka zo da maraice za ka samu wasu mutane Ganawa suna Hausa a tsakaninsu.
Ƙasar Ghana
mukami, bashi da wani hurumi, shi ba hukuma ba, wanda ya ce duk wanda ya ga wata 'yar jarida ta ƙasashen waje a kama ta a ci mata zarafi.
'Yan ƙasar Ghana. Haka na fara ganewa cewar mutumin Ghana ko da ba lalle ba ne Bahaushe ne, amma in dai musulmi ne zai iya zai yi magana da Hausa.
Wannan na farko. Na biyu, akwai 'yan jaridu wanda suka bayyana mu da cewa sun samu irin wannan matsalolin da muka bayyana a game da tahiyar aikinsu.
To na fara shiga tsakanin su, na shiga cikin majalisar su suna ta taimaka mini wajen koya mini wasu kalmomi. Har wa yau kuma ka san rediyo ma ta taimaka mini da yawa, musamman BBC
Kenan wannan ba wani abubuwa ba ne wanda ba su wakana ba.
To kamar yan su waɗannan hukumomin da kuka hiddo sanarwar don su gani su san halin da ake ciki, in suka yi kunnen ƙashi, kamar akwai wani mataki na gaban da kuke shirin ɗauka?
Hausa. Saboda in ka saurari rediyo za ka saurari mutane suna maganar abubuwan da suke shafar fannoni iri-iri. To a lokacin ka san babu intanet, yanzu in za ka saurari BBC Hausa kowa zai iya da wayarsa.
Muna tsammanin har za ta kai ga hukumomi su karanta Ko su saurari abin da muka bayyana na ƙorafe-ƙorafe a ce a kasa ɗaukan mataki.
Ya shiga intanet, ya ji BBC Hausa, ya danna a Google BBC Hausa ya shiga to ya saurara. Amma a lokacin akwai ɗan wahala kuma Italy ba ko ina ake kamawa.
Shi yasa muka ce ya kamata a shaida musu su san wannan halin da ake ciki, musamman ma a ce ɗan ƙasa ya kira ya ce wasu 'yan ƙasa su je su ci wa wani zarafi,
Amma saboda sha'awata da in ji mutane suke magana da Hausa. Kuma a lokacin na fara lura mutanen Ghana da nake mu'amala da su ba Hausa ta asali ta Najeriya suke ba.
Ka san kamar ta zangonni ce haka, eh, Hausa zango.
musamman ma ɗan jarida, wannan bai kamata ba.
Hausa zango ce. To ina so in ji a Kano.
Don muna sa ran cewa hukumomi za su ji kuma su karanta wannan sanarwar tamu kuma a ɗauki mataki da gauga don sabida a ce 'yan jarida duk inda suke suna yin aikinsu yanda ya
To sai na lura tun da garinmu a Italy tana kudu, kusa da Afirka kenan. In ka ƙetare teku daga Tunisia da Libya, to garinmu shine farkon garin da zaka shiga.
Turai haka.
kamata na ƙasa da su ma na ƙasashen waje.
To mu za mu iya kama mitan rediyon Afirka iri-iri.
Suleiman Bura kenan, kakakin uwar ƙungiyar 'yan jarida a Jamhuriyar Nijar.
To ina hawa tudu, ina hau tudu
To da muka komo Najeriya, farashin gidaje a manyan biranen ƙasar na neman gagarar matsakaitan
Wato sai ka ɗan hau ɗan tudu sai ka kamo.
Haka ne, zaka kamo waves na rediyo.
ma'aikata sakamakon irin tashin gwauron zabbin da farashin ya yi.
Mitan da ake kama.
Ana dai alakanta tsadar gidajen da irin tashin farashin
Mitan rediyo daga tudu
To BBC kake
kayan gini
ina nan ina ta juyawa
kamawa?
sakamakon hauhawar farashi a ƙasar, wanda kuma cire tallafin man fetur ya ƙara ta'azzarawa.
har sai na ji kakakin BBC Hausa ko kuma na ji murya a mutane da dama daga 'yan jaridar da suke
Biranen Legas da Abuja da Kano da Fatakwal na gaba-gaba wajen tsadar gidaje, inda
Wato har ma ka riƙe lokacin watakila
makaranta.
rahotanni ke cewa an samu ƙarin kaso 25 cikin 100.
a lokacin da in za a yi shirye-shiryen rana ko na dare ko na
Ƙwarai da gaske,
Khalifa Shehu Dokaji ya
safe sai ka
ƙwarai
duba mana wannan
kamo.
da gaske.
Na ji.
batu a birnin Abuja, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Eh, yawanci dai ina samun dama a lokacin hutu, lokacin watan July, Agusta, Agusta, na kan ce bincike
Nan ina ƙofar fita daga cikin garin Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya da ke yammacin birnin.
Ƙwarai kenan.
sai dare
Ga kuma gwamman ko in ce ɗaruruwan motoci na gida da na haya na ta shige da fice da wannan
Ina ji. Eh, wasu wurare kuma haka a garinmu.
To can nake zuwa.
safiya, waɗanda ke rububi zuwa
Tafi can ka saurara.
Can
wajen aiki ko kuma da yammaci don komawa gida.
Lallai Hausa ta yi ta nuna ta girma sosai a bakinka. Kamar a wanne fanni ka fi kwarewa a jami'a inda kake koyarwa a harshen na Hausa, nahawu ne ko kuwa me kake nazari haka?
Wasu dai na alakanta hakan da yadda da dama daga cikin mazauna birnin suka gwammace zama a wajen birnin saboda tsadar farashin gidan haya.
To duk da yake ina son Hausa da yawa kuma ina ƙoƙarin in koyi harshen Hausa sosai tun ina yaro, amma duk da haka wajen bincike ban ƙware cikin binciken ilimin harsuna ba.
Dama dai unguwanni irin su Garki da Asokoro da Maitama da Wuse ba wurin zaman kowa ba ne sai masu farcen susa. To amma sauran matsakaitan unguwanni kamar Lafkan da Kado da Gwarinpa da Apo da dai sauransu waɗanda jama'a ke rububi, su ma yanzu suna neman gagarar jama'a, inda mafi ƙarancin kuɗin haya irin waɗannan wurare shine miliyan 2.
Akwai farfesa a cikin jami'a tamu da yake koyar da Hausa, harshen Hausa da kuma adabin Hausa.
Malam Tijjani Sani mai harkar canji ne a Zanfo Abuja, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da tsadar hayar ta tilasta masa fita wajen garin na Abuja.
Ni kuma na yi amfani da harshen Hausa wajen binciken tarihin Najeriya.
Self contain ana ce masa naira miliyan 2, miliyan 3, 800,000, dubu ɗari tara.
Musamman tarihin malanta, ilimin musulunci da malamai a ƙasar Hausa.
Ni kuma ba zan iya ba, sai na haƙura na koma ƙauye Gwagwa ke zamme a shekara zan biya naira dubu ɗari huɗu.
Saboda haka Hausa bata zama aiki na na musamman ba, amma ta zama ginshiƙi ko daman da ta taimaka mini wajen
Akwai dai mutane da dama da su ma ke fuskantar irin yanayin da Malam Tijjanin ke ciki.
Ina nan a cikin wuraren Karu.
bincike akan tarihi da tarihin musulunci a Afirka ta Yamma da kuma musamman a Najeriya, arewacin Najeriya.
Jiya abin da ya ja hankali na zama a Karon, ka gani ya ɗan fi sauƙi sauƙin maganar kuɗin haya. Cikin gari maganar kuɗin haya ana maganar 1,500,000, miliyan 1 800.
Kamar ya aka yi ka samo sunan Muhammad Nasiruddin?
Wannan da na fara zuwa Kano, farkon zuwa na shekara alif da ɗari tara da tasa'in
Daidaita Gwarinpa ma da ake ganin ta da sauƙi, ita ma hayar ta ɗari takwas, miliyan ɗaya da ɗari biyar, miliyan ɗaya wus.
Okay, so when I came to Abuja, my budget was in the range of like 700 to 800.
da tara kenan. To a wannan lokaci na haɗu da wani malami masanin tarihi, amma na haɗu da shi a matsayinsa na masanin tarihi.
Lokacin da na zo Abuja na taho da naira dubu ɗari bakwai zuwa takwas don na kama haya, amma da na zazzaga cikin gari na ga ba zan iya ba, ala dole na tafi wajen gari har Lugbe, amma da na je sai na tarar mafi ƙarancin kuɗin haya a can naira miliyan ɗaya da dubu ɗari takwas.
Sunansa Malam Sheikh Bashir Buhari Argungu. To shi na zo wajensa saboda ina binciken tarihin musulunci. Shi kuma a lokacin yana aikin mai kula da gidan adana kayan tarihi da rubutun hannu na musulunci
Tilas na sauya wajen, inda daga ƙarshe na nema a Kubwa, wanda ko can ɗin ma zan iya cewa ba sauƙi, da ƙyar na samu na miliyan 1.2 miliyan. Haka na biya.
To shin ko menene ya janyo tsefewar kuɗin hayar gidajen na Abuja?
a Kano State History and Culture Bureau, a gidan na Hausa kenan.
Tambaya kenan da na yi wa Malam Yakubu Hadeja, wani mai gidan haya da kuma dillancin gidan hayar a Abuja.
Na Hausa na ji. To ni na zo ina neman ilimin tarihi, amma mutumin ya burge ni.
Kamar yanzu three bedroom da ni nan Area 11 ɗin nan na sha bar shi dubu ɗari shida.
Na so shi kamar yadda ake son baba.
Yanzu ka ai ya kai miliyan uku da rabi zuwa huɗu in yayi kyau ma har biyar.
To a haka tuma kuma shi malami ne na musulunci kuma Imam a wani masallaci.
Yanzu kamar one bedroom flat, bari in baka misali, da abin da ake kama shi dubu ɗari biyu, ɗari biyu da wani abu.
A haka kaɗan kaɗan idan ka so mutum za ka so ka yi kama da shi.
Yau one bedroom flat ka same shi araha a nan ƙwaryar Abuja, ka kama shi daga miliyan 2 zuwa miliyan biyu da rabi.
Haka. To na san ba zan iya yin kama da shi ba sai na karɓi abin da shi ya fi ba da muhimmanci a duniya, addini kenan.
Za ka biya CO bill, za ka biya ground rent duk shekara. Ka gane ko? In kuma ka gina gida akwai wani tax tax
Shi yasa na karɓi addini
Wato haraji.
daga haraji daga FCDA kanta.
daga wajensa. Na karɓi addini na musulunta, na yi shahada alhamdulillahi shekara
Kuma za ka ci da ƙarin kuɗin kayan gini duk shekara. Ya shi kuma za ka ce
To amma shi kuma da aka jima da
2000.
ko duk wata ɗaya ko duk
ginawa
To a wannan
sati.
ko shi ma ginin kayan ginin ake sake siya ake sawa.
lokaci to shi ya ce akwai mutanen da suke canza sunan mutum
To amma za a gyara gida.
Kan wannan zargi na cewa hukumar mallakar filaye ta Aegis ce ke ta'azzara yanayin, ya sa na nemi jin ta bakin hukumar.
idan mutum ya musulunta. Amma wannan ba dole ba ne, sai dai idan ma'anar
To sai dai bayanan da Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ni ba zan canza sunanka ba. Idan na canza maka suna, babanka da mamanka wadda suka wadda suka sa maka wannan sunan ba za su ji daɗi ba.
To sai kuma batun ilimi. Kuma idan muka je jihar Kano, ƙungiyar masu makarantu masu zaman kansu ta buƙaci a yi musu adalci bayan da gwamnatin jihar ta soke lasisin su.
Tunda su suka zaɓo maka kuma babu wani abu mara kyau a musulunci.
Hukumomi dai sun zargi masu makarantun da ƙuntatawa iyaye ta hanyar tilasta musu sayan littattafai da yunifom ba tare da bin ƙa'idojin da aka sanya ba.
Amma zan ƙara maka da wani suna. Kai za ka kasance Andrea yadda aka haife ka, ba ka canza sunanka ba.
To sai dai kuma ƙungiyar ta ce ba haka lamarin yake ba.
Amma ka ƙara da wani suna saboda albarkar sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Ga rahoton Zahraddeen Lawal daga Kanan.
Ƙungiyar makarantu masu zaman kansu ta ƙasa ta ce suna maraba da aikin sabunta rajistar, kasancewar duk bayan shekara
To sai ya ce yanzu kai ne Andrea kuma Muhammadu Nasiruddin. Haka ya ce. Allah ya ji kansa.
Zuwan da kai a 1999 Kano ɗin ka daɗe ne sosai haka?
3 ana yi, sai dai sun ce kada a sa son rai a cikin aikin na yanzu.
Gaskiya wannan lokaci ba zan iya tunawa, amma ina ganin kamar ya yi wata
Hajiya Maryam Magaji ita ce mataimakiyar shugaban ƙungiyar na ƙasa.
Idan wannan abu an yi shi ne ta fuskar
3 ko 4.
Kuma ka sake dawowa Kano.
gyara, don Allah don Annabi kar a yi hanyar da zai kawo cikas ko zai kawo wahalarwa ga mambobinmu.
Na sake dawowa bayan shekara a 2002, na shiga cikin gona na uku Saboda haka na fi samun asusun bincike daga jami'a.
Domin mu ɗin nan mutane ne wanda yake muna ba da gudunmawa wa gwamnati ta hanyar ɓangaren
Wato ka samu dama ka je ka ƙaro karatu
Yawwa,
ilimi.
sauransu.
Idan za a sabunta shi wannan certificate, don Allah don Annabi a yi mana shi bisa adalci.
To ya aka kuka haɗu da mai ɗakin ka? An ce Bahaushiya kake aure 'yar Kano.
Haka ne ƙwarai, haka ne ƙwarai.
Gwamnatin Kano dai ta ce ta bijiro da aikin sake wa makarantu masu zaman kansu rijista ne saboda tsabtace harkar.
Dama ina da abokai da yawa a garin nan, amma daga waɗanda na fi abota da su
Comrade Baba Umar shine mai baiwa gwamnan Kano shawara kan makarantun.
Ka taɓa ganin al'ummar da za ta zauna tana koyar da harkar ilimi amma ba abin curriculum, babu bin manhaja, waccan makaranta abin da take koyar daban, waccan daban, waccan daban?
akwai abokina kuma aminina ake kiranshi Abba. Malam Abba, babansa marigayi Alhaji Ibrahim Gwaram.
To haƙƙin KARD ne wadda take a ƙarƙashin Ministry of Education su fito da manhaja ƙwaya wadda duk makarantun nan za su girmama.
Ina yawan zuwa gidansa, ina yawan saba da su kuma duk abubuwa da yawa daga cikin al'adar gidansu ina sha'awarsu yadda suke mu'amala da mutane, yadda suke kai, yadda kuma suke ba
Amma masu makarantun nan sun gwammace su haɗa baki da masu buga littattafai su buga abin da suke so, kuma a dinga tirsasa iyayen yara ana siye. Ko ina yanzu in ka zaga, har a gidaje mai ɗaki biyu ana buɗe wannan makarantu.
da muhimmanci wajen karatu da aiki da kuma zama mutumin kirki dai.
Irin su nake kira quack school. To ni so nake yi in dai makarantun nan daga suke yi, ga fom nan mun bayar kuma kyauta, a zo a karɓa, ballantana a ce siyarwa muka yi.
Sha'awar na saba da gidan haka kaɗan kaɗan har na ji kamar ba zan iya wani aure a gidanmu ba, a garinmu ba, sai dai a cikin Hausawa kuma a cikin
Ka cike ka zo mu bi abin da ka rubuta na gaskiya kuma ga irin yanayin da kake so kai operating, dan ba za ka zo kana koyarwa a cikin gurin da bai dace ba mu ƙyale ka.
To sai dai
gidan.
Tunda ka zama Bahaushe kai ma.
Hajiya Maryam ta ce suna bin ƙa'idojin da gwamnati ta gindaya sau da ƙafa.
Na fara zuwa cikin amma na ɗan daɗe kan na samu ƙarfin gwiwa saboda kunyar da yake tsakanin da mutane musamman a ƙasar Hausa ko da abokinka ne amininka akwai kunya.
Gaskiya ba na jin da akwai maganar curriculum ko rashin bin ƙa'ida. Saboda kusan duk waɗanda zan ce maka aka ba su
Akwai nauyi, akwai kunya.
Akwai nauyi.
certificate ɗin nan, an ba su certificate ne based on sun yarda da duk wasu
Har Allah ya bani ƙarfin gwiwa.
Ka dai
ƙa'idoji da aka kafa.
Na daure da wannan magana.
To zan iya ce maka gaskiya kusan ba za a ce dai babu wanda kila zai iya tsallake wani abu ba da aka sa na doka, don ko a cikin gidanka ne za ka iya
Wannan magana ta sa da farko tunda ka fara neman za ka ɗan nisanta daga gida. Wanda za su iya zama da kai. Ita kuma da farko bata so ba. Bata yarda ba.
Bata yadda ba.
samun ka sa doka kila mutum ɗaya ko biyu ya tsallake.
Kuma ita Bahaushiya ce kuma tana son iyayenta da yawa.
Sannan kuma littattafai ma da muke amfani da su, ai gwamnati ce ta tsara
Ba za ta yarda ta ce ba za ta yarda ta tafi wani gari ba.
To fa, to ya aka ƙare, Professor?
sunayen littattafan da za mu yi amfani da su a makaranta, da su muke amfani.
Haka kaɗan kaɗan rubuta wasiƙa.
Ba wannan ne karon farko da ake soke lasisin
Wato wasiƙa ta soyayya kenan.
Wasiƙa.
makarantu masu zaman kansu a Kano ba. Hasali ma, Comrade Baba ya taɓa jagorantar irin wannan
Akramakallah. Kaɗan kaɗan.
Ta Hausa kuma ta Hausa.
aiki a baya. Ko me yasa aka ga buƙatar dawo da wannan batu a
Haka da Hausa nake rubuta duka. Haka.
To.
yanzu?
Ai yanzu gwamnati ce ta gane cewa akwai matsala.
To kaga a lokacin na fara karanta littattafan soyayya.
Kuma ni ma ina gaya maka, in baka sani ba ka zaga jihar Kano ka za ka tambaye su, akwai matsala.
Dama ni yawwa, to dama ni na fi karanta littattafan addini.
Na ce masu makarantun nan ba sa bin ka'ida, ba sa bin abin da ya dace.
Ko da Hausa ne na fi sha'awar littattafan ƙasidu na addini ko kuma ƙasidun da su Aliyu Namangi na su Aliyu Ɗan Sidi na irin su ne abubuwan da na fi karanta.
Akwai doka wadda ta ce a buɗe su ko a rufe su. Kuma ni na riga na yi wa Allah alƙawari, wallahi ba zan ci amanar jihar Kano ba, kuma ba zan ci amanar masu makarantun nan ba, kuma ba zan ci amanar iyayen yara ba.
To a lokacin na ce to a yanzu ga wata sunna kuma kana so na aure.
Akwai makarantu masu zaman kansu fiye da 4,000 a jihar Kano, kuma gwamnati ta ce tana ci gaba da ba su fom kyauta inda za su cike kafin a
To a dole ka koyi yaren da za ka samu wanda abin da yake
Wato ka mallake zuciyarta.
sake ba su sabon lasisin ci gaba da koyarwa a Kano.
Yawwa, ai ko wani littafi mamallakin zuciyata akwai wani littafi shi ma daga cikin littattafan da
Masharhanta na ganin abin da ya kamata gwamnati ta fi bayar da fifiko a kai shine
Duk ka karanta su.
na karanta duk na karanta.
kyautata makarantun al'umma har su kai matsayin da za su yi gogayya da makarantu masu zaman kansu.
Ka je kasuwar Kurmi wataƙila ka sayo daga malam.
Na ji.
Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To da mun ji yadda zamantakewar aure ta kasance tsakanin wannan bature ɗan ƙasar Italiya da kuma matarsa Bahaushe 'yar Kano, sai ku biyo mu makon gobe a cikin filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
Ga kuma Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni a taƙaice.
A gaida bakon namu da kuma Zahraddeen Lawan da Haruna Shehu Tangaza da ya shirya.
Manchester United ta fara kakan wasan Premier League na bana da kafan dama, inda ta doke Wolverhampton Wanderers da ci ɗaya mai ban haushi a wasan da aka buga ranar Litinin da yamma a filin wasan
To masu saurare, ƙarshen shirin namu kenan, sai kuma nan da minti 30 za mu sake dawo a cikin shirinmu na hantsi. A madadin Buhari Muhammad Fage da ya
Ba ma kusan ba, nan ne ma ya fi bada matsala tsakanin haɗin da aka yi Casemiro, Bruno da Mount.
Da safiyar yau Talata, Spaniya za ta kara da Sweden a wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya na mata da ke gudana a Australia da New Zealand. Wasan da za a buga da ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar zai gudana ne a filin wasan Eden Park da ke birnin Auckland a ƙasar New Zealand. Wannan dai shine karo na farko da za a buga gasar cin kofin duniya ta mata tsakanin Spaniya da Sweden. Ƙungiyar Al Hilal ta farfaɗo da sha'awarta na neman ɗan wasan Fulham Alexander Mitrovic. Club ɗin na Saudiya na son ɗan ƙasar na Serbia ya haɗe da Nema yayin da suke gab da kulle yarjejeniyar fam miliyan 77 kan ɗan wasan gaban na Paris Saint-Germain. A wannan makon ne ake sa ran Chelsea za ta kammala ɗauko ɗan wasan tsakiya Moises Caicedo daga Brighton kan maƙudan kuɗaɗe da suka kai fam miliyan 115.
To a gaida Ibrahim, a gaida Raliya Zubairu da kuma Lawal Nuhu Suleiman, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da kunan da minti 30 ashirin hantsi.